A jama'a, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake dawowa cikin wannan lecture namu na web design wanda aka commenting da Hausa. So bacin mun ga introduction, yanzu zan nuna mana wasu 'yan abubuwa da ya kamata mutum ya sani a wannan wurin. So the first thing, yanzu kamar yadda muke gani cikin screen, ga IDE ɗin, which is yana nufin wannan ɗin da cikin da za mu coding. So yanzu zan fara kamar yadda za mu coding. Kamar kun san, kowane abu da za ka yi a kwamfuta yana buƙatar kai saving nashi. To yanzu zan fara saving, tunda nan muna da a tab namu muna da untitled. So yanzu zan making nashi ya samu title. So bari mu creating folder. Zan yi creating folder a desktop ɗina. Zan yi naming folder ɗin, zan yi creating folder a desktop, in yi naming nashi HTML. So na yi save folder ɗin. Na save folder ɗin. Zan yi saving wannan a jiki. Bari yi save as. Zan nemi folder ɗina HTML. Ok, to yanzu zan yi saving wannan aikin. Zan ce tunda zan yi aiki a HTML ne, wannan dole zan yi selecting extension nashi ya je ya zama HTML. Za ka yi selecting in kana using wannan editor ɗin ne, za ka yi selecting wannan mai .html, .htm, .shtml, .xhtml. So sai in yi saving suna abin da nake son yi saving da shi. Zan ce 02 02 HTML 02 ko kuma in bar shi 01 1 0 1. Bari in bar shi da farawa. Za ka iya sinemi nashi da komai, farawa 011 ko kuma 010. To extension ɗin za ka ce .html. So yanzu na ba mu HTML ɗina suna, gashi nan ya nuna a nan. So zan fara coding ɗin HTML. Already ya riga nuna mun, ya mun suggesting. To zan danna enter. So cikin wannan su ne abubuwan da kake nema a HTML. Duk wani HTML da mutum zai design website, dole ga abubuwan da yake nema. Wannan su ne basic abin da mutum yake so. So kamar yadda kuka gani, zan muku explaining kowanne menene ma'anar shi. Kamar layi na farko da kuke gani, mun ce line 1, kun ga exclamation mark doc type. So shi exclamation mark ɗin nan doc type yana nufin wani irin version na HTML kake amfani da shi. Wannan exclamation mark doc type HTML yana cewa ma browser ɗinka kenan kana amfani da HTML5 ne, saboda akwai different version of HTML. Yanzu muna amfani da HTML5 ne. Then line 2 shi kuma yana magana cewa HTML. Shi kuma wannan shine kaman jijiyan HTML din. In babu shi, shine yake hau yake ma duka wani coding da za ka yi gida. So after that, Muna da head. Shi kuma head shi yana ɗaukan wasu mahimman saƙo ne ko kuma mahimman information ne na HTML, kamar irin su title. Shi kuma title shine zai baka suna da yake jikin browser, yake jikin tab na browser ba. Kamar a nan ga muna da ga title namu a nan, but shi kuma title abin da ka rubuta a nan shine zai baka a jikin can browser. Then shi kuma body, shi body shi yake ma kowane wani document gida, shi yake ɗaukan kowane abu, content, abin da zai bi za a gani a jikin browser, cikin browser ɗin shine zai zama nan. To shi wannan guda ɗaya muna kiran shi tag. Kowanne cikinsu nan daga wannan layi na ɗaya har zuwa na tara ɗin dukkan tag ne. But amma kuma muna da opening tag, sannan muna da closing tag. Opening tag namu shine kamar doc type ɗin nan. Doc type shi yanzu wannan shi opening tag ne, shi self close tag ne saboda bayi da wanda ya closing nashi. Then muna da kuma HTML. In ka ga HTML, HTML shi ma tag ne, but amma muna da closing tag nashi. Ga closing tag nashi ɗin nan shine opening tag nashi zai fara da less than HTML greater than. So closing nashi zai fara da less than slash forward slash kenan HTML greater than. To shine wannan, shine closing. Wannan layin na tara ba shine closing din layi na biyu ɗin nan. So abin da ke ciki kenan. To bari mu mana misalin wannan na HTML abubuwan da zai display ba. So nan zan ce web example. Sai mu ga abin da zai nuna. To za mu zo body saboda muna so mu ga abin da zai nuna mana a cikin jikin browser ɗin nan, ko kuma bari in saving nashi sai in duba folder na. Gashi nan ya riga ya ɗau symbol na browser ba. So bari mu buɗe wannan abu na mu gani. So nan gashi muna da browser namu ya buɗe. Abinda nake cewa wannan shine title ɗin page ɗin. Shine title. In kun gani yanzu ga file ɗin nan, directory nashi, sai ga shi sunan desktop, after desktop ga folder dina, after folder dina then sunan document ɗin 001 010 farawa.html. So gashi yanzu cikin body ɗin namu ya zama fari, babu komai. To shine nake so mana example. To wannan shine title ɗin, mun ga yadda title ɗin yayi. So shi kuma body ɗin bara mu gani, za mu ce p opening tag kenan, opening tag ba. So already ya bani closing tag ɗin. So sai in ce this is a paragraph. Then I have ko kuma in ce header. Muna da h1, muna da h to h6. So header shine h1 shine babba. Zan ce this is a heading. So bara mu ga effect da yake da shi. So zan buɗe browser na, sai in zo In yi refreshing. Ok, wannan na cire 001. So wannan shine heading ɗinmu, which is wannan. Wannan title shine a nan, shine a nan title web example. Da shi kuma wannan heading shine a nan, dan shi kuma wannan paragraph ɗin shine a nan. So da abin da yake cikin body haka shine zai display a cikin body. So shi kuma title, tunda ba cikin body yake ba, shine ya taking wannan position ɗin. Ina fata kun gane abin da nake nufi.